Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin tura ƙarin jami'an tsaro jihar Kwara bayan hallaka mutane sama da 150 a jihar. Mai unguwar Woro a jihar Kwara ya ce 'yan ta'addan da suka kai hari sun shafe fiye da sa'o'i 10 gabanin jami'an tsaro su je. Masu bauta da aka yi garkuwa da su a Kaduna sun shaƙi iskar 'yanci. Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce jinkirin da ake yi wajen amincewa da sabbin dokokin hukumar na iya kawo tsaiko a zaɓen 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis 17 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin tura ƙarin jami'an soji zuwa jihar Kwara bayan harin da 'yan Boko Haram suka kai tare da hallaka sama da mutane 100. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ya sanya wa hannu a daren jiya Laraba, shugaban ya yi alwadai da faruwar lamarin. Shugaban ya bayar da umarnin tura ƙarin jami'an tsaro na soji da 'yan sanda da kuma kafa sansanin soji a jihar. 'Yan ta'addan sun kai harin ne a ranar Talata, wanda suka shafe sama da sa'o'i 10 suna aikata ta'addanci gabanin jami'an soji su je. Mazauna garin sun shaida cewar 'yan ta'addan sun ɗauki wato sun kai harin garin Nuku da Woro a ƙaramar hukumar Kaima a jihar. Ana zargin mutanen da aka hallaka sun zarce 150. Sai dai gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya tabbatar da kisan mutane 75. Shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin gaggauta farautar mutanen da suka aikata ta'addancin tare da tabbatar da cewar sun fuskanci hukunci. Mai unguwar Woro a jihar Kwara Umar Bayo Salihu ya ce 'yan ta'addan da suka kai hari a garinsa sun shafe sama da sa'o'i 10 suna ta'addanci gabanin jami'an soji su je garin. Da yake zantawa da manema labarai yau Alhamis, mai unguwar ya tabbatar da cewar 'yan ta'addan sun shiga garin da ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 3 na dare. A cewar sa, yayin da sojoji suka je, 'yan ta'addan sun kammala aikata ta'addancin sun tafi. Ya ƙara da cewa jami'an sojin sun bar wajen, wato sun bar wani sansanin su a garin bayan wani hari da aka kai musu a sansanin, kuma tun daga wannan lokaci suka shiga cikin rashin tsaro. Ya ce babu wani hari da jami'an soji suka kai wa 'yan ta'addan ta sama ko ta ƙasa, domin lokacin da jami'an sojin suka je tuni 'yan ta'addan sun tafi. A cewar sa, an hallaka mutane masu yawan gaske kuma fiye da kashi 70 wato 95 musulmi ne, yayin da Kiristoci suka kasance kaso 5. Harin dai shine mafi ɗaukar hankali a kwanan nan, duk da cewar an kai hare-hare makamancin haka a jihohin Benue, Plateau da Katsina. Masu bauta da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna sun shaƙi iskar 'yanci. An yi garkuwa da mutanen ne a garin Kurmin Wali, inda aka sace mutane 177. Mai unguwar Kurmin Wali Ishaku Ɗan Azumi ya tabbatar da kuɓutar da mutanen. Aƙalla mutane 177 aka yi garkuwa da su a ranar 18 ga watan Janairun 2026 yayin da suke tsaka da bauta a Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar. A cewar mutanen garin, an sanar da su cewar wasu babura masu yawan gaske sun isa dajin kusa da garin, kuma daga bisani aka sanar da su cewar mutanen da aka yi garkuwa da su ne aka saki. An sake su ne tsakanin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare, sai dai ba su san wane ne ya sake su ba, kuma ba su san yadda aka yi aka sake su ba, amma bayan bincike sun tabbatar da sakin sauran mutanen ne baki ɗaya. Tun da farko bayan garkuwa da mutanen, akwai wasu 80 daga ciki da suka tsere, wanda mafi yawa mata ne da yara. Yayin garkuwar, jami'an tsaro da gwamnati sun musanta, sai dai daga bisani suka tabbatar da garkuwar tare da shan alwashin kuɓutar da mutanen da aka sace. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC Limited, Bashir Bayo Ojulari, ya ce suna tattaunawa da wasu ƙwararru daga ƙasar China domin inganta matatun mai na cikin gida. Ojulari ya jaddada hakan ne wanda ya ce yadda ake gudanar da matatun asarar kuɗi ake yi maimakon samun riba. A cewarsa, ya zama wajibi a duba hanyoyin da za a bi domin inganta matatun yadda za su yi aiki daidai da zamani. Ojulari ya shaida cewar a halin yanzu suna kan tattaunawa da wasu ƙwararru tare da duba hanyoyin da za a zamanantar da matatun da aka rufe tun bayan zamansa shugaban kamfanin. A cewarsa, yadda ake gudanar da matatun ba sa samar da riba, sai akasin haka. A shekarar 2024 da farkon shekarar 2025 kamfanin ya sanar da dawowar matatun mai na Warri da Fatakwal bakin aiki, wanda suka fara siyar da mai ga 'yan kasuwa. Shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari ya ce akwai buƙatar samun masana kuma ƙwararru da za su bayar da shawara da taimako wajen ganin an sake dawo da matatun sun koma bakin aiki daidai da zamani. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce jan ƙafa da ake yi wajen amincewa da sabbin dokokin hukumar na iya haifar da tsaiko wajen fitar da jadawalin zaɓen 2027. Shugaban hukumar Farfesa Joash Amupitan ne ya bayyana haka jiya Laraba yayin ganawa da ƙungiyoyin fararen hula a Abuja. Ya ce hukumar ta kammala dukkanin tsare-tsarenta domin tunkarar babban zaɓen, sai dai za a iya samun tsaiko saboda rashin amincewa da sabbin dokokin hukumar da majalisa ke jan ƙafa a kansa. A cewarsa, tuntuni suka aikewa da majalisar dokokin ta ƙasa sabbin dokokin tare da buƙatar dubawa da kuma sahalewa a kai. Amupitan ya buƙaci majalisar da ta gaggauta amincewa da sabbin gyare-gyaren dokokin hukumar da aka yi domin ba su damar ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban zaɓen. Tuni wasu 'yan jam'iyyun adawa a Najeriya ke zargin cewar jan ƙafar wajen amincewa da sabbin dokokin na iya taɓa dimokuraɗiyyar ƙasar. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da abokan aiki ne da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.